Kamar darasu. Ta tayi ba dare ba rana. A koma a kikis kikis kamar ana darasu. To bari ku ji. Ni dama magana ta nasiha ko wani jan kunne in dai daga bakina ne a wannan gidan ba ku sake jin shi. Na janye, ku ci karenku ba babbaka duk abin da kuke so ku yi. Amma dai abin da ya kamata ku sani, abin da ya kamata ku su shiga waɗannan rababbun kunnuwanku da rababbun zukatanku shine kowace shegiya dole ta bar min gidana. Ku nemo kowace shegiya ta nemo mijin a ɗaura mata aure, shin ɗan baro ne, ɗan alewa ne, kai kome ike yi. Ni dai ku bar min gidana. Ku ji na gaya muku.
Ba za ta taɓa sabuwa ba.
Sai ku zo ku da kan ki zo ki haɗu da su da ke da su ku turmushe ni, ai ku uku ne, ku danne ni ku ta duka ku tilasta mu.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba za ta kuma taɓa sabuwa ba Alhaji. Ka tarwatsa min rayuwar ƴaƴa. So kake su shiga duniya su zama karuwai? Ka manta ko kai wane ne Alhaji? Kai ba kai ɗauki hukunci akan naka tarbiyyar ba sai ta wa'insu? To bari in gaya musu ko kai wane ne a can baya.
Au. Ta nan kika biyo? Ta nan kika to ki zo kafin ki faɗa musu ko ni wane ne. Ki zauna ki gaya musu, ni ma sai in gaya musu shin wace ce Saratu, wace ce ita uwar ku Saratu gata, wace ce Saratu ke, wace ce ke, kafin in rufa miki asiri in ɗauko ki in kawo ki wannan gidan. Ki faɗa musu, ni ma sai in musu bayani. Ai ranar wanka ba goyin cibi. Faɗa musu. Sai in gaya musu yadda aka yi na ɗauko ki, daga ina kun ɗauko ki, na rufa miki asiri na kawo ki gidan nan.
Alhaji, ina son magana ta kaɗaici ne da kai. Idan zai yiwu.
A yi a taron daba.
Gudu nake? Ayi. Menene in ka yi? Ayi din. Ayi ban kadar ayi.
Abin ya zo wai tsohuwar tashin jirgin sama.
Eh.
Kai. Ke da ke ce wannan ke ce kangarariya? Sumbuka? Kike yi wallahi tallahi.
Oho dai ƴaƴanka ne.
Ba ni suka biyo ba, ba ni suka biyo ba. Kai ba za ki ga wannan mai zubin turmin ba ciki ko cikin dangin ba kan babu irin. Kuma ki sani ba fa na kore su ciki ba ne wai dan kada in ji wata tsiya daga bakinki. Na saba ji, na saba ji. Saboda haka ki sani daga yau duk na bakinki yayi gigi kika ci gaba da surutu irin wannan, wallahi zan gaya musu wace ce Saratu, daga ina na ɗauko Saratu, zan fayyasa musu yadda aka yi na ɗauko ki daga yawon dandi, daga yawon bariki na kawo ki gidana.
To ka buɗe baki mana kawai ka kira su ka faɗa. Kawai abin da nake so kenan. Ka tsaya kana yin wannan? Ai ba zai yiwu ba. Tunda kana ba sa nan sun kai kore sun kuma kana neman ka tona. Tona!
Ba idan ba. Ina zuwa. Ba a idan ba ko in faɗi a yadda na same ki ne a rawar wanne makaɗi kike wa rawa, yar aishin wanne makaɗi ne a lokacin da na same ki na rufa miki asiri.
Mun yi magana dai ta In su kake so ka gaya wa.
To ta ga Ni in na yi bariki In na yi bariki ban yi rawar goge ba.
Ai ba faɗa ba. Ni na tona naka? Ni na yi rawar goge?
Kin bugar baliyo.
Allah ya isa tsakanina da kai.
A tsine in baki bugar baliyo ba.
Tsine.
A tsine.
Allah ya tsine mai ƙarya ni da kai.
Ana rawa yawa haɓu.
Haɓa zubewa. Yawon haɓa a ina?
Ai ke rabu da ni. Ni ɗin nan billahi kike yi wallahi kike yi.
Rabu da kai. Na ki tonan asiri ka yi. Mi yi wa juna dai. Ɗinwa.
Mustapha, me yasa ka zaɓi kuka a matsayin jimamin rabuwa da mahaifiyarka? Alhalin ka san ba shi dace da kai ba.
Abdul, ban yi zaton kukan da nake ya fito fili a cikin zuciyata. A maganar da kake gaya min gaskiya ne, ba abin da ya dace da ni da in dinga ma mahaifiyata addu'a.
Idan haka ne, me yasa ka kasa yin abin da ya dace?
Ba zan taɓa daina iya kuka ba har sai na ɗauki fansa akan wanda suka ma mahaifiyata kisan gilla.
Kisan gilla?
Haka ne Abdul. Na san wanda ya kashe mahaifiyata, kashe ta aka yi.
Waye kashe mahaifiyarka?
Umma, Umma, dan Allah dan Annabi karki mutu. Umma, idan kika mutu rayuwata ta lalace Umma. Duk duniya duk wanda ya rasa mahaifiya ya shiga uku. Idan kika mutu Umma yau na riga na shiga uku, na lalace Umma, wayyo Allah.
Jama'a, maimakon mu tsaya muna kallon baiwa Allah na, ya kamata mu taimaka mata mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Yaro ba ta buƙatar taimakon likita yanzu, saboda ajali ya riga ya riske ta.
Inna lillahi.
Sai dai fatan Allah ya mata rahama.
Baba, ina direban da ya kaɗe ta ne?
Da ya tsaya kenan. Ai Alhaji Mani in ya bi ta kan mutum da mota baya tsayawa ya kalli ma kowane ne, ballantana har ya yunkurin bashi wani taimako.
Baba, ka nufi ka ce Alhaji Mani shine ya bige matan nan kuma bai tsaya ba da motar sa ya gudu?
Alhaji Mani?
Allah ka haƙuri. Allah zai muku sakayya da gaggawa.
Allah ya kan mamanka.
Amin amin.
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri. Da ido na na gani ya sharo motarsa a guje ya bi ta kan wannan baiwar Allah.
Lallai Alhaji Mani ya cika babban azzalimi. Don Allah ka haƙuri. Ka haƙuri, Allah zai maka sakayya da gaggawa. Inna lillahi wa
Yaro Allah baka haƙuri kaji.
Sani bawan Allah kaji. Allah ji kanta, Allah ya mata rahama.
Allah zai maka sakayya da gaggawa. Alhaji Mani, inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Mani ne ya kashe mahaifiyata. Na ɗauki alƙawarin da sai na toshe duk wani jin daɗinsa da wani walwala na rayuwa. Ko da haka ne zai kawo min ƙarshen jin daɗina a duniya.
Bana ji ka zaɓi lokacin da ya dace, domin a yanzu kana cikin fushi. Kuma ka ga yanke hukunci a cikin fushi kan sa da na sani.
Daman na riga na kammala duk wani bincike akan Alhaji Mani. Jira nake a kammala zaman makoki na far masa. Don haka daga yau na ɗaura ɗamarar ɗaukan fansa a gare shi, kuma ta inda baya tunani.
Idan haka ne, me zai sa in nemi yayana ASP Awwal domin ya kawo matakan tsaro?
No, ba na buƙatar 'yan sanda a cikin wannan tafiyar da nake shiryawa. Zaman da ka gani ina tunani, ba tunanin komai nake ba, tunanin yadda zan yi in je in warga za zaman Alhaji Mani. Tuntuni na riga na kammala komai.
Ta wace hanya za ka bi ka rusa shi?
Kai dai naka kawai ka sa ido ka kalla kawai.
Wai ko kina da masaniyar cewa Abba ya fara kora mana samari a gidan nan? Ta hanyar ce musu su fito a yi aure ko kuma su daina zuwa?
Kad dai abin da Abdul yake gaya mini yanzu gaskiya ne.
Tabbas haka ne. Yanzu menene mafita?
Mafita shine ina ga kawai mu fito fili mu bayyana wa Abba bacin ranmu. In ba haka ba baya bar mu mai zance, shin yaushe gorin da yake mana zai zama tarihi?
Oh, ke ma dai kya faɗa.
Wannan ba ita ce mafita ba. Ina da shawara wanda nake kyautata zaton ita ce za ta zame mana mafita.
Kin ga abin da muke tattaunawa ba ruwanki, bai shafe ki ba. Dan ke baki da saurayi balantana a kore shi. Wannan magana tsakanina da 'yar uwata ce.
Ba matsalar ku bace ku kaɗai, ni ma ta shafe ni. Ku ƴan uwana ne, dole duk abin da ya shafe ku ya shafe ni. Ni na san a kwana a tashi irin wannan matsala ni ma za ta shafe ni. Tunda zan samu miji kuma zan ce zan yi aure, Abba zai iya bijiro min da irin waɗannan abubuwan.
To muna jin ki, menene mafitar?
Abba ma'aifinmu ne, matsayinsa ba zai taɓa canzawa a wurinmu ba, ko da za mu gan shi yana yawo a bola ba kaya a jikinsa. Saboda haka, bijirewa umarninsa ba ita ce mafita ba. Gara mu je mu same shi, mu tambaye shi irin mazajen da yake buƙatar mu zo masa da shi a matsayin mazajen da za mu aura.
Kin ga, ki adana shawarin. Wataƙila ta miki amfani, amma mu ba ta da muhalli a nan, ko?
Wani abin da zai mana mafita. Bari ɗauki wannan.
Kai ma dai ka fiye tambaya wallahi. Ba na so. Eh mana.
Me yake da wannan tsohon daren biki bacci ba yanzu?
Abba, hira muke yi a waya.
Hira? Dawa. Ta mace ce hiras?
Da saurayina.
Saurayinki?
To Abba, zama ka ƙarya ni duba. Kalla. Da masoyina nake waya wallahi, ba wani ba ne.
Ni kike saurayin naki uwa shi. Ya karɓo ba.
Hello? A'a wallahi network ɗin ne. To gobe fa. Ka gani fa bana son wannan abin da kake yi. To ni ba ƴan lelen ka ba ce? Ah, okay. To shikenan. Ba wani abu. Okay.
Wannan wani irin shaidanci ne haka? Eh?
Ba lafiya ka shigo cikin irin wannan daren?
Au. Har kin ma iya gane cewar cikin dare ne kenan. Ko?
Abba, ba shedanci ba ne ba fa, ban ga wani laifi a nan ba don na sa kiɗa a ɗakin ina rawa.
Wato ke baki ga laifi ba. Ki kura sauti billahi cikin dare, ki dame mu, ki damu makota, amma ke baki ga laifin sa ko?
Abba, to in ban sake ba a gidan ubana, ina in je in sa kiɗa in zage ina rawa in ba gidan ubana?
Ko? Gidan ubanki ko? Gidan ubanki. Iyakacin abin da zaki faɗa min kenan. Eh?
Abba, ni ban ga wani abin da zan faɗa maka ba fiye da haka. Abba, ya kamata fa a matsayinka na uba bai kamata in ka ga muna walwala muna sakewa ka dinga takura mana ba. Ya kamata kai ma ka dinga jin daɗi a matsayin mu na 'ya'yanka muna walwala. Ba wai ka dinga takura mana.
Nishadi. Allah tsine wannan nishadin ku.
Abba. Abban, baka wata shawara dan Allah. Za ka iya mantawa da ni? Ka ɗauki wannan shawarar, za ta maka amfani. Abba, ya kamata ka manta da ka fita daga harkar mu, ka bar mu mu yi abin da muke so. Ko ba dan kana shiga haƙƙin mu ba. Hawan jini na iya kama ka. Kuma kaga ai abin zai dame mu daga maharkar ka. Shawara na baka.
To baki ji ba. Zan ɗauki shawarar da kika ba da. Daga ke har yar gaba ɗaya zan zare ku daga cikin al'amurana. Amma fa ku kada wata shegiya wani al'amari i biyo baya ta zo ta ce za ta yi magana. Kun ji na gaya muku. Ba ni ba ku, ban sake shiga cikin al'amuran ku. Kin ji na gaya miki.
Baka da kes, Abba.
Cas ko? Za ki ga cas. Za ku ga cas dan ubanku.
Alhaji, don Allah ka fuskance ni.
Ke, kin ga ba ni da buƙatar fuskantar ki Saratu. Kin ji na gaya miki. Saboda haka zan yi wa Sadiya da Shamsiya abin da suke da buƙata a matsayin yanci. Zan yi masu. Amma ku sani duk abin da ya biyo baya kar a sake a neme ni. Saboda Haka ni haka nake, haka kuma zan ci gaba da kasancewa daga nan har ƙarshen rayuwata. Yawwa.
Na ji an ce gobe kiyama za a tambayi iyaye yanda aka yi suka tafiyartar da tarbiyyar 'ya'yansu. To kai kuma irin wannan ce amsar da zaka bayar yanda kai watsi da 'ya'yan?
Saboda su ne su, saboda su kaɗai ne 'yan gata, su ba za a tambaye su irin biyayyar da suka yi iyayensu ba. Ai ga abin tambaya can, sai ki je ki tambaye su wace amsa suka tanada za su faɗa a kiyoma idan an tambaye su dangane da tarbiyyar, dangane da biyayyar da suka yi mana. Sannan ni ko kira ki tambaye ni, amma fa ki sani dukkanin wannan hargagin da kuke ba zai canja komai dangane da matakin da na ɗauka ba. Ehe, ko kaɗan ba ni ba sake shiga sabgar ɗaya daga cikinsu, walau Sadiyar ko ita Shamsiyar. Kin ji na gaya miki. Kin ga ki wala zuwa ki da ɗauke.
Alhaji.
Ki bar wannan magana zuwa Allah.
Alhaji, kar kai haka, yaran nan bai dace a musu haka ba. ‘Ya'ya mata ne, haka ne. A'a. Duk yadda kake sai ka canza insha Allah. Ni ba zan iya ɗaukan wannan ba. Ha?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malama Shak. Sa'adatu. To dama ni sa'a na daɗe da yadda a zuciyata cewar ba zan taɓa jin wani abu mara kyau ko mara daɗi daga gare ki. Saboda ka fata na dai a kullum, don Allah kada ki saki ko da wasa. Na roƙe ki ba don halina ba. Ko matsar zartin kada ki saki ki bari wani abu mara daɗi ya zo kunne na ko idanuna daga gare ki.
Abba, don Allah, don girman Allah ka yi haƙuri idan na yi maka wani laifi akan rashin sani. Wallahi ban taɓa farin ciki da abin da zai baƙanta ma rai ba. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Baki min laifi ba, Sa'adatu. Ƙaunar ki ce ta sanya ma har kika ji ina faɗa miki irin waɗannan maganganu. Sa'a, a irin yadda zuciyata ta karkata zuwa gare ki a cikin 'ya'yan gidan nan kaf, me kike tsammanin zai biyo baya idan na ji wani abu mara daɗi a kunne na ko a idona dangane da ki? Ai na shikenan kuma na shiga uku.
Insha Allahu ba za ka taɓa jin wani abu mara kyau daga gare ni ba. Zan yi ƙoƙari in dawwama akan tarbiyyar da ka ɗora ni a kai. Ina mai alfahari da samun ku a matsayin iyayena.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, sai na dawo. Eh, a ɗauki Ƙur'ani a karanta, a yi mun addu'a. A yi mun addu'a Allah ya kai ni lafiya, ya dawo da ni lafiya. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Eh.
Ku yi hankalin da za ku gane me nake nufi ba. Tukunna, ku ‘ya'ya mata ne. Duk ‘ya mace tana alfahari da ubanta, kuma duk wacce take ɗakin mijinta wannan ya fi tasiri a gare ta. Uba ba? Ko ji kuke ban san ko menene yake kaiwa yake kawowa ba? Na sani. Don kun ga ina yin shiru?
Umma, mun fa ba mu muka sa Abba ya zame hannun shi kan maganar mu ba. Kawai ra'ayinsa ne, kuma ya kike so mu yi da shi? Tursasa shi za mu yi ya sauka daga ra'ayinsa ko kuma ya za mu yi da shi?
Ba shakka uwar tsiwa. Dama na sani. Kina da muhimmiyar rawa da kika taka game da wannan al'amarin. Ke ce Ummul aba'isin komai. Haka kawai zai zame hannu daga kanku.
Me yasa bai fushi da ƴar uwarku ba? Wato kun ɗauka ban san komai ba. To duk abin da yake faruwa na sani. Shiru ne na samu ku ido. Yawwa, Sadatu. Dan Allah, ki taimake ni roƙon Alhaji. Kalmar nan da ya furta na cewa ya cire hannun shi daga kan yaran nan, matsala ce ba ƙarama ba. Dan Allah ki roƙe shi ya yi haƙuri.
Haba Umma. Idan haka ne ba gwara ma mu.
Rufe min baki. Tsiwa tsiya. Uban me zaki iya yi idan aka baki da wannan nauyin a kanki? Kin san mutuncin ƴa mace kuwa? A wajen mijinta ba uba ba ne ba kuwa? Za ki zauna kina mutane wasu surutan banza da na wofi saboda ba hankali ne da ku ba? Dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ki bani haɗin kai. Kada matsalar nan ta zo ta yi girma, dan Allah dan Annabi ta yi faɗin da za mu kasa shawo matsayin kanta.
Ba sai kin nemi taimako na ba, Umma. Hakki ne a kaina in roƙi Abba ya yafe ma Sadiya da Shamsu. ‘Yan uwana ne na jini. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin ba shi haƙuri kuma in Allah ya yarda za mu shawo kansa.
To na gode, Allah shi albarka.
Amin.
Dama akwai wani taimako da na zo ka mun. Ina so ka taimaka mini. Na san kuma taimakon nan da za ka mun Allah zai taimake ka kuma zai baka lada. Kuma ba haka kawai zan barka ba, ni ma akwai wani hisani da zan maka.
Taimako?
Daman taimakon da nake buƙata shine ina so ka taimake ni ka nuna min gidan Alhaji Mani saboda ƙanin mahaifiyata ne. Kafin ta rasu ta ban mun wasiya akan na je na same shi, amma ban je na same shi saboda mutum ne mai wuyar sha'ani. To shi yasa nake so in biyo mai ta wani gefe in samu ko zan achieving abin da nake nema a wajen shi.
Gidan Alhaji Mani yana nan baya, kuma taimakon da zan maka ka fita daga cikin sabga wannan mutumin, don in ba haka ba ba za ka tsira da mutuncinka ba.
Da a ce ban ma mahaifiyata alƙawari ba, ai da dole zan ji shawarar da kake bani, amma fa kar ka gaji, ina daɗa neman taimako a gurinka. Wai shin me Alhaji Mani ya fi so a rayuwarsa?
Da yake kana ce, zan sanar maka, amma idan yana ce maka mutunci kar ka nemi taimako. Alhaji Mani dai ya fi son ‘ya'yansa a bisa komai a rayuwarsa.
Na gode, na fahimce ka kuma na gode da wannan gudunmawar da ka bani. Na ma alƙawari zan ma wani ihsani. Eh? Na riga dai duk da na san ka daɗe baka ka ɗan yi haƙuri kai ga wannan ma gaba ɗaya.
To, kuma da wani ihsani. Na gode.
Sai yaushe?
In kin ga zan koma gida kan Umma ta ce na suna daɗe ko?
Ok, to na gode.
Sai an jima.
To ni ma sai kin gani.
Yawwa.
Insha Allah.
‘Yan mata a dangari ina zuwa kuma haka da rana kata?
Yawwa sana Alhaji, ina wuni?
Kina lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
To madalla. Ikon Allah.
Zan je gida ne, ai na ga ranar ma kamar ba ta da zafi. Na fito daga gidan ƙawata ne zan je gida.
Hakan? Wannan rana yadda take kuɗa ai bai kamata ta daki wannan jiki naki ba. Haba. Ai wannan ranar mai zafi ce. Idan ba za ki damu ba har ina ne gidan naku ba sai a rage miki hanya ba?
Unguwar da nisa can cikin kawo ne cikin unguwa.
Eh.
To duk ba a nan gizo yake saƙa ba. Eh, zan iya kai ki, amma idan kin yadda zan kai ki har ƙofar gida ko?
Ha Alhaji, ka bar shi, ba komai, kar na wahalar da kai. Bara zan je in samu abin hawa.
Mu je dai, za mu shirya a cikin mota kafin a kai ƙofar gidan dai. Allah na tuban kika abin nan, ai za ki abin nan, bismillah.
To shikenan.